Abba Almustapha ya zama shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Super Photo sun fito daga kurkukun ƙasar Nijar. Fitaccen jarumin Kannywood wanda ya daɗe ana shan miya da shi a masana'antar kuma har yanzu ba a daina shan miyar da shi ba, wato Abba Almustapha wanda ake wa laƙabi da Abba Ruda, ya zama shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato ya maye gurbin Afa Kallahu. Tabbas mulki na Allah ne, shi ke sauke wanda ya so a duk lokacin da ya so, ya kuma ba wanda ya so a duk lokacin da ya so, kamar yadda ayar Alƙur'ani ta tabbatar a cikin sura ta 3, wato Ali Imran. Wannan kuma shine cif cif ba daɗi ba ragi abin da ke faruwa a duniya, abin da kuma ya faru a jihar Kano, inda Allah ya sauke Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamnan jihar Kano, ya ɗauko Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida ya ɗora shi akan kujerar. Haka zalika Allah ya sauke Ismail na Abba Afa Kallahu a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, ya ɗauko Abba Almustapha ya ɗora shi akan kujerar. Wannan kaɗan kenan daga ikon Allah. To dama dai tun da farko kamar yadda kowa ya sani, Afa Kallahu tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje shine ya ɗauko shi ya ɗora shi akan wannan kujera ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wanda yanzu kuma gwamnatin sa Ganduje a Kano ta ƙare tunda Nasiru Gawuna ya faɗi, don haka shi ma shugabancin Afa Kallahu ya ƙare. To tun dai lokacin da aka yi zaɓe a Kano aka kayar da su Ganduje, wato tun lokacin da Abba Gida Gida ya zama gwamnan Kano, aka fara maganganu da cece kuce akan cewa wane ne zai zama shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano daga cikin 'yan Kannywood ɗin da suke a Kwankwasiyya. Kasancewar akwai 'yan Kannywood da dama da suke a Kwankwasiyya dumu-dumu kuma 100% ba sa wata jam'iyya, ba sa ko'ina sai inda Kwankwasa yake. Ma'ana duk inda Kwankwasa yake su ma suna gurin, masu cikakkiyar biyayya ne a gurinsa, kuma ba tun yanzu suke tare da Kwankwasa ba, an daɗe ana tare. To a lokacin da ya aka fara wannan hayaniya, mutanen da ake tunanin ɗaya daga cikinsu zai zama shugaban hukumar tace fina-finan su ne Abba Almustapha, Sunusi Oscar Fufotu, Hamisu Iyantama da kuma Salisu Ofisa. Sai dai a lokacin an fi tunanin tsakanin Abba Almustapha da Sunusi Oscar Fufotu za a zaɓi ɗaya. To yanzu dai daga ƙarshen ƙarshe Abba Almustapha shi ne samu wannan kujera ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, kamar yadda zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya zaɓo shi ya kuma ba shi kujerar. To bayan an bawa Abba Almustapha wannan kujera, sai ya nuna godiyarsa ga Allah Subhanahu wata'ala, inda ya wannan wallafar wadda muka ɗauko daga shafinsa na Instagram wadda yake cewa Alhamdulillah, sai kuma ya saka kwanan watan yau, wato a yau ne aka bashi wannan matsayi, 1 ga watan 1 hijira 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 7 shekarar 2023. Sai Abba Almustapha kuma ya sake yin wannan wallafar da kuke gani, inda a cikin wannan kuma ya ce, I will not hate anyone, but I will distance myself from people who do not value me. Simple, shikenan. Wato da Hausa Abba Almustapha cewa yayi, ba zan tsani kowa ba, amma zan nesanta kaina da mutanen da ba sa ganin darajata. Abu mai sauƙi, shikenan, sai godiya. Za mu iya cewa dai duk wanda ya san harkokin Kannywood ya san cewa babban abokin Abba Almustapha kuma shaƙiƙinsa a masana'antar shine Ali Nuhu, saboda sun daɗe suna gwagwarmaya da faɗi tashi tare tun kafin su kawo wannan matsayin da suke kai a yanzu. To ga dai wallafar da Ali Nuhu ya a cikin harshen Turanci akan shafinsa na Instagram, inda ya taya aminin nasa murna. A taƙaice da Hausa kuma Ali Nuhun cewa yayi, ina taya ka murna abokina akan wannan matsayin da aka baka na shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Tabbas aiki tukuru da haƙuri da tsayawa tsayin daka sun yi rana. Ba mu da kalmar da za mu yi amfani da ita wajen gode wa zababben gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf. Allah ya kula da kai ya kuma kare ka. Amin. Shi ma dai Sunusi Oscar Fufotu, duk da cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda aka tunanin za a ba kujerar, ya taya Abba Almustapha murna. Ga kuma abin da Oscar yake cewa a cikin wallafarsa. Ina taya ka murna, Allah Ubangiji ya taya riko, Abba Almustapha. To mutane dai da dama a ciki da wajen Kannywood sun taya Abba Almustapha murna na wannan kujera da ya samu. Don haka mu ma daga nan tashar sabuwar mujalla muna taya ka murna, Allah ya taya riko. Amin. Wannan kenan. A wani labarin namu kuma, Mr. Fofotu da Ola of Kano sun shaƙi iskar 'yanci, wato sun fito daga kurkukun ƙasar Nijar wadda aka kulle su.
Tabbas Fofotu da Ola of Kano sun ga duniya, inda aka kama su a ƙasar Nijar a lokacin da suka je yin takardar izinin shiga ƙasashe, wato passport, inda aka tuhume su akan cewa suna ƙoƙarin yin passport ɗin ba bisa ƙa'ida ba. Kasancewar su ba 'yan ƙasar ba ne kuma ba su mallaki takardun da ya kamata su mallaka ba kafin yin passport ɗin. To daga nan ne dai aka ci kwaikwaye su Fofotu da abokinsa Ola of Kano, aka wuce da su gidan gyaran hali na ƙasar Nijar, inda suka kwashe shekaru a gidan gyaran halin kafin yanzu da Allah ya fito da su. To akwai dai ɗan wani abu akan wannan fitowar tasu, saboda wasu makusantan Fofoto ɗin da Ola of Kano sun faɗa cewa sai ranar 22 ga wannan watan da muke ciki sannan za su fito. Yau kuma muna 19 ga wata, don haka za a iya cewa saura kwana 3 kenan. Amma kuma wasu shaƙiƙan su Fofoto ɗin sun tabbatar da cewa ai sun riga sun fito.
Assalamu alaikum mutanen Najeriya, ko in ce mutanen duniya gaba ɗaya. Sako zuwa ga Mr. Popotu, amma bari in kunna muku ku ji abin da ya ce insha Allah da kansa da kanshi.
Abokina, ya ake ciki ne a garin ne? Da fatan dai kana lafiya ko? Good news, insha Allah abokina, on 22 muna Najeriya. Wannan sanarwa ce za a yi wa kowa da kowa ya sani. Insha Allah Ola of Kano da Popotu suna nan dawowa on 22 ranar Sunday. A gaya ma kowa da kowa, za ta fashe insha Allah on 22, kowa su.
To, sako zuwa ga Mr. Popotu, ya ce 22 ga wannan wata ya faɗa kowa da kowa zai shigo cikin ƙasar Najeriya in Allah ya da. Sun yi firi da su da ƙasar Nijar, kuma an musu shari'a, kuma shari'a cikin kwanciyar hankali, kuma an ba mai gaskiya gaskiya, an ba mara gaskiya mara gaskiya. Kan magana fasfo dai ta riga ta ƙare a ƙasar Nijar. Popotu ya ce ku jira zuwa na, zan shigo da gayu, zan shigo da ƴan uwana, zan shigo da buzaye. To muna kowa da fatan alkhairi, waɗanda suka sa aka saki Popotu, waɗanda suka ba da goyon baya, muna muku fatan alkhairi.
Sai dai kuma fitaccen mai ba da umarni a Kannywood wanda ya fi ƙarfi a ɓangaren umarnin waƙoƙi, wato MSK, ya wallafa bidiyon su Fofotu akan shafinsa na Instagram, inda ya rubuta cewa "Welcome back", wato barkanku da dawowa. Ga kuma wallafar nan da kuke gani ta MSK kamar yadda muka ɗauko daga kan shafin nasa. To bayan MSK ya yi wannan wallafar, jama'a da dama sun tambaye shi domin tabbatar da abin da ya faɗa. Kamar yadda kuke gani, ga darakta nan Aminu S. Bono ya yi magana, inda ya ce masa "Dan Allah", inda MSK ya bashi amsa da cewa darakta sun dawo. Sai S Bono ya ƙara cewa "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Shi ma mawaƙi kuma jarumi wato Soja Boy daga ƙasa sai yake cewa "Masha Allah." Haka dai jama'a da dama suka ci gaba da tambayar MSK, shi kuma yana ta tabbatar musu da cewa ai gaske ne, tabbas sun riga sun fito. Kaddara dai a rayuwa kowa da irin tasa, kuma duk musulmi na ƙwarai dole ya imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. To daga nan ne tashar Sabuwar Mujalla, abin da za mu faɗa shine idan sun riga sun fito ɗin da gaske sai mu ce Allah ya kiyaye gaba. Idan kuma ba su fito ba sai nan da kwana 3, ai kwana 3 ma a gurin Allah kamar yanzu ne. Don haka sai mu ce Allah ya fito da su lafiya ya kuma kare faruwar irin hakan a nan gaba. Amin summa amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza.
A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Ina 'yan birni 'yan kwalisa, ku garzayo sabon shagonmu mai suna AAC Mai Stadium Phone Accessories da ke kasuwar Farm Center Kano, inda muka kware wajen yin customizing ɗin iPhone daga karama ta koma babba ba tare da 'yan kuralla sun gane ba. Duk wannan tagomashin ana yin sa ne a AAC Mai Stadium Phone Accessories da ke Kano, Najeriya. Bugu da ƙari, za ku iya tuntuɓar mu a duk inda kuke domin mu kawo muku kayan da suka shafi nau'o'in iPhone ko Samsung ko kuma Power Bank, duka a farashi mai rahusa. Kai tsaye ku kira wannan namba. Mun gode.